Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Hadiza Gabon Official. A yau za mu tattauna rayuwar yara a yanzu da kuma rayuwarmu a lokacin da muke yara tare da Aunty Hadiza.
Barkanmu da sake saduwa cikin wannan tasha tamu.
So definitely akwai abubuwan da suka bambanta muna yara da kuma yaran yanzu. Idan na ce muna yara ma, ko tsakanin lokacin da ke kike yarinya da lokacin da ni nake yarinya akwai bambanci, ballantana ma yaran yanzu. So me kike ganin abubuwan da suka bambanta cikin rayuwarmu a yara da kuma yaran yanzu?
Ni I think abubuwa da yawa sun bambanta. Kin ga misali, lokacin da muke yara, like za ka iya yin laifi, bai zama lallai sai wanda ya haife ka ne zai hukunta ka.
Ga su Maman Fola sun da ke ni ba sosai.
So yanzu misali, in kika je kika yi wani abu a waje, ba za a jira sai an zo an samu mamanki an ce a ga abin da Sa'adatu ta yi.
An gaya mai gidan. Kai in aka dake ka ma, in ka zo ba za ma ka faɗa ba za ma ka iya buɗe ka ce ai nayi kaza an dake ni.
Ba za ma ka faɗa ba, shiru kake. Ba kamar yanzu idan ka je ka yi abu, idan aka yi magana za a dawo a ce me yasa ka taɓa min yaro.
Har da kai ƙara, because a yanzu zaki ga wai malami in ya hukunta yaro a makaranta, wai har a kai wa malami police, wai ko islamiya a kai.
Shine bambancin da muka, shine bambancin yanzu da da. Kin gane?
That's one of the major difference.
Sannan kuma kin san idan zaki iya tunawa kina da shekara 6, menene kika sani?
Ba zan ma iya tuna lokacin da nake shekara 6 ba.
Yawanci yaran da ni zan iya tunawa, because a shekara 6 ba abin da kika sani, ba abin da ka sani. Kawai ka tashi ka yi wanka, ka je makaranta, ka ci abinci, ka fita yawo.
A yi wasa.
Wani lokaci idan an aike ka, kakan manta ma da abin da aka aike ka ka je ka saya kake yi, sai dai ka yi ta maimaitawa. Yaron yanzu kuma he's very smart. Yana da abubuwa da yawa da yake da shi yanzu yaro a buɗe.
Kwakwalwarsu ma ta daban ce.
Saboda a shekara 2 ma yaro idan ya faɗa maka magana ko ya yi maka wata tambaya, sai ka riƙe bakinka. Kin gane? Sannan kuma muna da social media yanzu, muna da gadgets, muna da phones, muna da abubuwa da yawa. Za ga yanzu yaro fa ya san buɗe waya, ya san password, ya san downloading cartoon, ya san komai, ya sani.
Ya san inda ake downloading abubuwa.
Abinda wani lokaci kai da kanka wayan ma gagarar ka take yi.
Wani abin, wani yaro in ya ce maka kana da abu kaza, kawai sai dai ka ce a'a, because kai baka ma san ma menene shi ba.
Baka san ma akwai shi.
Kuma abun kunya ne ma ka buɗe baki ka ce wa yaro wai baka san. To, talking about social media, yanzu social media yanzu zaki ga yanzu misali ke idan mutum, idan ko a YouTube ɗin nan ne ko a kowane kafa ta sadarwa, idan kika yi searching sunanki zaki iya gani irin account sun fi miliyan, ko ki ga video ne amma caption inda za a sa babu babu wani haɗuwar caption ɗin daban, then abun da zaka kalla a video ɗin daban, tun daga farkon video ɗin har ƙarshe ba za ma ka ga abin da ake magana ba.
Sunaye da yawa. A saka wani bambanci ne ƙarshe. Wani lokaci ma caption da za a saka maybe hoto ne kawai za a ɗauka, ko kuma wani magana, like maybe kin yi video ɗinki kin saka and then an ɗauka an juya shi just because suna neman traffic, a je a duba menene ake ciki, menene aka yi.
An sa wani
Wani lokacin ka buɗe sai ka ga
Kamar yanzu ni a YouTube na ga an ce bikin Hadiza Gabon, so ban san yaushe ne aka yi bikin ba.
Yeah, sai aka cire fuska na aka saka.
A picture din kenan, amma a cikin video din babu wani picture din, like babu ma wani abun da ke ma relating to biki ko wani abu.
Babu. Babu. Kuma har yanzu mun kasa gyara abin, mun kasa ganewa, sannan mutane da yawa kuma sun kasa gane wanne ne na gasken, wanne ne ba na gaske ba, saboda wasu account, fake accounts ɗin, wani lokaci because they are always there uploading abubuwa, so sun ma fika followers.
Wani abu maka da zaran ke kin ɗora, su ma za su ɗauka su ɗora.
Za su ɗauka. So za a yi tunani kai ne.
And kamar yanzu ke in kika yi posting, kikan cire wasu post, but su suna da irin post zaki ga kamar miliyan 1 akan page ɗinsu. So wani zai iya ganin kamar yawan post ɗin da ke page ɗin mutum, za a ce a wannan daɗaɗɗen page ne. To maybe ke ce. Kamar yanzu ina iya tashi wata rana in ga Hadiza Gabon ta mun message da Allah in ara mata 5,000, tana inda babu network.
To wannan da sauƙi. Za ta turo maka da text ko ta ce turo min da kuɗi.
Ka gane? And then kai ka yadda da shi, ka yadda cewa Hadiza ce ko kuma Ali Nuhu ko Rahama Sadau ko Fati Washa za ta tambaye ka ka tura mata da 20,000 ko 5,000. Baya making sense.
Ba network ne.
Kin ga?
Cewa kika yi ba network.
Yes, sannan kuma wani abun mamaki, duk da dai ban san yadda mutane suke tunani ba, babu inda babu network.
No, ko da babu inda babu network, a ce kin rasa a dangi, a ƙawaye, a abokai, sai kin zo gurin wanda ba ku taɓa haɗuwa ba, ba abin da ya haɗa ki da shi, kin ce ya baki 5,000.
A family, a friends. Yanzu misali, wani ya je social media ya ga account, ya tura mishi da message cewa a Hadiza Gabon ce, ko kuma ta yi mishi WhatsApp ta ce Hadiza Gabon ce. And then wani abun mamaki, idan ka kira wannan number, Truecaller zai nuna maka Hadiza Gabon, and then she will ask for 20,000. Baya like
Babu yanda za a yi ma a ce mutum yana celebrity a ce kuma shi ne zai neme ka, ba kai za ka neme shi ba. It's not even possible.
Bayan kai ya kamata to give back to the society, and then ka zo kuma mutum ya yi using sunanka ya ce ba ni kaza.
Ni ma Hadiza Gabon ta taɓa aron 5,000 a hannuna, so a yau zaki biya ko sai yaushe?
Ni na san akwai bashi tsakanin mu, kayan makeup da na fara saya miki. But seriously, ina ƙoƙari in ganar wa mutane cewa so many pages on social media ba mu ba ne ba. I'm talking about dukkanmu. Ko ya zama akwai wa'yansu mutane da are influencers on social media, an san su, maybe suna wani abu, wa'yansu mutane za su ɗau wannan sunan sai su je su yi creating fake page suna requesting kuɗi.
Dama requesting kuɗi ne kaɗai. Za ku iya ganin akwai kalan pages ɗin da za ka yi, mutum zai posting hoto ya ce ni ina neman mijin aure, zan bashi. Babu yanda za a yi mutum da is a public figure, kai ko ba public figure ba, mutum dai mai hankali ya zo ya yi posting hoton shi ya ce wai shi mijin aure yake nema.
Babu. And sannan Wai sai ki ji ya rubuta ko ta rubuta wai idan idan na aure ka zan baka mota, zan baka gida.
Ko ya rubuta number, wai kana son zan baka kaza.
Mota da gida, ni ma ina so a bani.
Kafin ya Kafin ya ma zo kan social media har mutum ya ce wai zan baka, babu mutane a layi da zaka iya ba su mota da gida ko a dangi ko a wani abu.
So ta yaya zan ba wa wani?
So ku yi hattara da irin wa'annan abubuwan, mutane su kiyaye.
Don Allah. Pages ɗin Akwai ƙarya a ciki sosai. Ni ba ni da account da nake zuwa na kira mutum na ce ko kuma na yi mishi text na ce ba ni kuɗi ko wani abu. And then ya kamata mutanen mu mu gane. And again, akwai accounts da ake budewa, and wannan ina mamaki yadda banks suke yi. Ta yaya mutum zai zo ya yi creating account number da sunan mutum and then ana saka wayannan kuɗaɗen a ciki? Ni na yi tunani idan zaka buɗe account dole sai ka kawo takardunka, sai ka kawo hoto, sai ka kawo bill abin nan na NEPA.
Da BVN. Kin san yanayin wannan me ake cewa civilization yanzu, kina zaune akwai code in da zaki typing a wayanki, zaki iya buɗe account. Ta mobile app ma mutum zai iya buɗe account. Ni yanzu in naga dama zan iya buɗe account da kowane, in naga dama ko Elizabeth da ta mutu zan iya buɗe account da sunanta complete da komai, but akwai limits ɗin kuɗin da ba zai iya shiga ba.
kuɗin da ake turawa.
Akwai adadin kuɗin da ba za a iya turawa a account ba. So shi yasa za ku ga yawanci kuɗaɗen da ake tambaya baya wuce maybe wata 50,000.
Baya kaiwa.
Mostly limits ɗin ma limits ɗin kenan.
Baya kaiwa.
So haka haka dai shi yasa abin yake zama musu very
I have a case, but ba na so in yi maganan shi ne. It's the same thing abin da ya faru da shi. And then ya yi tunanin cewa saboda ya ce ta ce za ta aure shi.
But amma ta ya mutum zai yi relationship da mutum a social media har ya kai ga ana ture-turen kuɗi? Ba ku taɓa waya ba ne ba?
Nope.
Kuma yanzu zamani na video call, ko mutum yana Australia ne ko yana ina, ana soyayya ana video call.
Bari ki ji, even video call suna faking ɗin videos yanzu. Kwanakin baya wani actor a Nollywood ya saka video yayi, amma an canza yanayin bakin shi Aka ɗora.
Bakin shi.
Matan ta ce ta yi video call da shi. So wa'annan abubuwan da yawa suna kawo confusion a cikin al'umma, sannan kuma mutane da yawa suna tunani kamar eh, da gaske kana wa'annan maganganu da wa'annan mutane.
No, ko a video call din akwai tambayoyin da za ka yi wa mutum yanda kamar yanzu normal video ɗin da zan yi.
Ai ba za su daɗe suna magana da kai ba. It's something, it's okay in kira ki kawai sai in yi in katse, sai in ce akwai network problem. So kin ga zaki yadda saboda kin ga fuska na. So kawai mutane mu yi a hankali. And then ko hoto yanzu ana ɗora maka baki kana magana, hotonka kawai.
Za a zo a yi editing, a yi voice a baya, a ɗora.
One of Disadvantages in technology kenan.
So we have to be careful, dan Allah. Ba zan je ko ba za su je social media su yi creating account su roƙi kuɗi 5,000 ko kati. Ko sometimes mutum ma yana mantawa ma yanda ake siyan kati, seriously. To da fatan kowa zai fahimci saƙon da muka ƙoƙari mu isar. Sannan kuma kada ku manta ku yi subscribe a YouTube channel ɗinmu and then ku danna mana
Kararrawa.
Kararrawa.
To masu kallon mu, a idan ne za mu zo ƙarshen wannan shirin namu ta yau. Kada ku manta ku danna like, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.